Samu ne gurin biki, mi rawa rawa mu cashe sai mun yi haki. Ga amarya nan da ango sun zama mallaki, Habibi ya zamo ango gurin Amina.
War.
Haba!
Sama. Oribo. Haba.
Haba!
War.
Shagalin aure ne ake na 'ya'yan gata, gami na sanna autar mata, ga tasirin lokacin da ke kai fata. Ya zo ya mai da ku guda makusanta, ku da Allah cikin sa'a rata, shiga da sa'a za ku haɗa makwanta.
War. Haba. Oribo. Emana.
Eh, auren so ne aka yi da ƙauna, Amina amarya a gidan ki zauna, Habibi ya zan mallakin ki auna. Ibada ce za ki yo tunana, duka hanya ta farin ciki ki kunna. Ki Amina amarya ga Habibu kin zama mallaki. Haba.
War. Haba. Oribo. Emana.
Aya, jiki amarya ga ango riƙe hannu, tunda bikin naku ne taka sannu. Kiyo fara'a banda yan fuskar shanu, Habibu angonki ne ku ne Kano. Ku yi zaman lafiya kamar kwano, ku rufe sirrinku a gida kunjiya.
Kwarai kuwa cas. Wallahi ku ji da kyau.
Amarya da ango aure sannan rasuli ne, ku riko ku ƙara koyi da zaman na dauri ne, haƙuri ku sa a ranku ibada za ku yi ne, in kun faɗa ku shirya kar a jikanku ne, dan shi zama na aure a cikinsa sirri ne, wa zai wuce ya bar ɗaya ba kwa da tabbaci.
War. Daga na zo gidan biki na ga matan amarya sun zo da jaka suna ta watsi a sama. Far.
Haba, Rali yake ce amarya, tunda kin yi aure aikin wuce na baya, samako da sa'a ƙwariyar ki ta bi ƙwarya, a gidan miji na ki tokar ki nuna sanya. Ji Nura LOC mai waƙar amarya. Hayya kai. Ni ne na gwanje-gwanjen mata, a juya a rausa 'ya'yan mata.
Na ce in ga jigida a ƙasa, mata ni fa ban ga rawa ta rawa ba, har yanzu ban tsinci jigida ba.
Sama taro idan ya amsa mu ne gurin biki, mi rawa rawa mu cashe sai mun yi haki. Ga amarya nan da ango sun zama mallaki, Habibi ya zamo ango gurin Amina.
War.
Haba!
Sama. Oribo. Haba.
Haba!
War.
Shagalin aure ne ake na 'ya'yan gata, gami na sanna autar mata, ga tasirin lokacin da ke kai fata. Ya zo ya mai da ku guda makusanta, ku da Allah cikin sa.
Abokan ango, ku zo ku siya kek. Abokan amarya maza da mata yayin muta, dangi amarya da kek an ce a zo a saya. Da wani kusa ya turanci. To, sai ruwa zai fara fitowa. Wa zai fara fitowa? An ce a zo a siya kek ₦15,000, amma ya yi wala 30,000 hankali shi. 30,000 ba Allah kuma ne masu abin da ya yi. Ina Hajiya Safiya, ina Hajiya Zuwaira, Ina ajiya fice kuma kuna ina iyayen amarya, abokan ango, abokan amarya maza da mata, don Allah ku zo ku sai kek sannan a yanka shi. Ku zo ku sai kek nan kawai ku ku watsa, kawai ku aje saman kek, kawai ku aje saman kek sai a watsa.
Ya ne ga jaruman Laure, tim ɗin Laure.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.